An canja abubuwan gaba ɗaya, an sanya mutanen da gaba ɗaya ba su ganin darajar mutane kuma ba su ganin darajar fati, ba san wahalar fati, ba san komai ba, sun shigo yau gobe ɗaya kawai suka nemi tiket aka ba su. Don haka muna ganin wannan abun ba daidai ba ne, zalunci ne, a gyara.
Daga ina misali kuke zargin wannan matsalar ta kunno kai?
Wannan matsalar ta kunno kai ne daga cikin ƙwaryar jihar Kebbi. Wasu mukarraban fati.
Wato kuna zargin uwar jam'iyyar ADC ta jihar Kebbi kenan.
A ƙwarai da gaske, ai tana sa hannu ciki. Za mu kira da babban murya cewa a gyara, za mu ba da awa 24 a gyara, idan kuma ba a gyara ba, gaba ɗaya mu za mu bar wannan jam'iyyar. Sunana Honorable Nafi'u Bega, Yawuri Local Government, jigo na Yawuri Local Government a jam'iyyar ADC.
Honorable Nafi'u, jam'iyyar nan taku ta fara zaɓen fitar da 'yan takara. Wannan masarauta ko kuma wannan yanki naku na Yawuri, wani hali ake ciki dangane da fitar da 'yan takara?
To gaskiya ana cikin halin kani kaka, saboda abin da yasa na faɗa maka haka, mutane ne waɗanda yake tun farkon kafa jam'iyya tare da su ake, an sha wahala tare da su, kuma sun nemi jama'a, kuma jama'a na tare da su. Amma daga ƙarshe an ba da dama cewa su ko an ba da dama cewa fati ta tsaya, kowane local government su tsaya su fitar da ɗan takarkarinsu. To kuma fati ta yi abin da aka umarce ta, sun tsaya sun fitar da 'yan takarkaru waɗanda suke da buƙata, wanda al'umma ke da ra'ayi a kan shi. Ana gobe a zo a yi affirmation, kawai sai aka tarar da cewa an canja abubuwan gaba ɗaya, an sanya mutanen da gaba ɗaya ba su ganin darajar mutane kuma ba su ganin darajar fati, ba san wahalar fati, ba san komai ba, sun shigo yau gobe ɗaya kawai suka nemi tiket aka ba su. Don haka muna ganin wannan abun ba daidai ba ne, zalunci ne, a gyara.
Daga ina misali kuke zargin wannan matsalar ta kunno kai?
Wannan matsalar ta kunno kai ne daga cikin ƙwaryar jihar Kebbi. Wasu mukarraban fati.
Wato kuna zargin uwar jam'iyyar ADC ta jihar Kebbi kenan.
A ƙwarai da gaske, ai tana sa hannu ciki. Tana sa hannu ciki ƙwarai da gaske. Tare da wani ɗan kuku.
Yanzu misali kamar dawa dawa ne waɗanda ku kuke ganin cewa sun cancanci a ba su takara ko su samu tikitin takara amma ba su samu ba?
Akwai ɗan takararmu na Reps House of Representative Abuja, muna da Dr. Abubakar Jibrin Abarshi. Wannan ya cancanta, kuma shine wanda local government guda uku suka haɗu da duka ciyamomin party nasu da ciyamomi na ward gabaki ɗayan suka haɗu wuri ɗaya, suka yadda suka amince da jagoranci shi, suka yadda suka ce eh, lalle shine ɗan takarar da suka zaɓa. Bayan cin shi kuma akwai wani wanda muka tsaisuwa kuma nan Yawuri Local Government, ɗan takara na State House of Assembly wanda ake ce ma Honorable Rabilu Jalbabu. An tsayar da shi, an yadda duka ciyamomi guda 10 sun ittifakan sun yadda cewa eh, lalle shi ne ya fi cancanta da a tsayar. Amma haka kawai daga baya aka ji an turo daga can sama, an taho ba a nemi kowa ba, an canza sunan shi, an ɗauka an wuce.
Takamaimai wane ne kuke zargi da ainihin kitsa wannan maƙarƙashiya?
To gaskiya muna zargin mutane da dama. Na ɗaya akwai uwar fati, ta san duk abubuwan da ke tafiya. Sannan kuma akwai wani na kusa da wanda ke shi karan kanshi na juya fatan karan kanshi, shine wanda ake kira Honorable Koko, ana kiran shi da Wamban Koko.
Na'am, amma misali kila kun rubuta a rubuce mai ainihin ita uwar jam'iyya cewa ga halin da kuke ciki, ga halin da mutanen ku suke ciki a wannan yanki.
Eh, lalle tabbas yau suka yi, duk da yake muna da nisa, zai kai irin kilomita kusan irin 250 haka. To babu dama mu iya zuwa, amma dai yanzu haka an rubuta lata.
Yanzu misali idan kila haƙarku bata cimma ruwa ba, aka ji ƙorafin ku, menene kuke sa ran za ku yi?
A ai abin da za mu yi, ai tun kafin lattar mu ta isa, mu already ko dama za mu shirya taro, gangamin taro ga baki ɗayan mu, duka ciyamomin mu da membobin mu wanda suke tafiya wannan tafiya wadda aka fara ta tun ranar farko. Za mu kira da babban murya cewa a gyara, za mu ba da awa 24 a gyara, idan kuma ba a gyara ba, gaba ɗayan mu za mu bar wannan jam'iyyar.
Amma misali baka ganin cewa watakila Hausawa na cewa wai abin da babba ya hango watakila shi ƙarami ba lalle ba ne ya hango shi? Kila ita uwar jam'iyya tana ganin cewa waɗanda take ganin ya kamata su yi takarar su ya kamata su yi, ba waɗanda ku kuke ganin cewa sun ya kamata su yi takarar ba.
Eh to ai haka nan ne, idan da su ba sun ga eh lalle yan takarkarin su sun cewa an wa muna son jam'iyyar da ci gaba. Ai abin da ya kamata su su kira mu a matsayin mu na wakilai, saboda lokacin da muka reni fatin a nan yankin gana mu Ba su ba mu ko sisin su ba, ba su taimake mu da komi. Mu muke sa kuɗin mu, muka yi komi, party office kuma muka kama muka yi abin mu. To idan za su kawo wasu wanda suka fi namu cancanta, yana da kyau su kira mu su nemi shawarwarin mu, ba wai haka kawai duk sun mai mu ba mu san abin da muke yi ba. Sun mai yanzu siyasa ake da yanci fa, muna siyasa ne saboda yancin mu da mu kare yancin mu, mu kare yancin al'ummar mu. To ta yaya za a ce sun zo sun kaddamar da wasu ba tare da mu sun yi consulting ɗin mu ko sun tuntuɓe mu sun ji meye shawarar mu ba?
Amma wannan wasu za su zargin cewa watakila kamar kun ga jam'iyyar kamar ta karɓu ne a yanzu, shine kuka hito kuna so ku samar da wani tsagi haka cikin jam'iyyar.
Ai ba wani tsagi ba ne, cikin jam'iyyar muke, kuma cewa aka yi an ba da dama kowace local government su je primary su yi fitar da ɗan takara wanda ake ganin nagartacce ne. An ka taro gaba ɗaya an ka fitar. To don haka kaga ba wai mun so mu tsaga biyu ne, su ke son a tsaga jam'iyyar biyu, saboda mu ne asalin wanda muke cikin jam'iyyar. Baya za a yi su da a ce mu san wahalar ta ba haka ko su kawo dan takara yau kuma a ce ana tsammanin cewa mai da shi. Sannan kuma ko da ma a ce za su kawo, yana da kyau a matsayin mu da ke shugabanni nan, ya kamata a ce sun nemi shawarin mu. To ya kuke gani, dan takarar ku bai da inganci, muna so mu kawo muku wanda zai iya cin zaɓe. Idan har ba mu amince ba, sai su yi da ƙarfi da yaji. To amma ba a sanar da mu ba, ba da ra'ayin mu an kai ba, ba da ra'ayin al'ummar mu ba, ta yaya ake tunanin cewa mai da wannan abu? Ta yaya muke tunanin cewa idan an ka ci zaɓe, ta yaya za a yi muke diban cewa mana adalci? Tun yanzu ba a saurare mu ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.